Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. An fara tonawa wannan matashin malamin izalan nan mai wanda ake bin Alƙasim, wanda ake mai laƙabi da Asadul Islam asiri, sakamakon wasu ƙarairayi da ya fito ya yi ga Sarki Zaki, inda ya yi wasu maganganu wanda yake nuna hassada da ƙarya da makirci da yake nunawa ga Sarki Zaki, wanda in Allah ya yarda a yanzu za mu haɗa ku da Sayyidi Yahaya Sahabi Assankawi a ji irin yacca shi wannan Asadul Islam ya fito yake shiryawa mai girma Sarki Zaki makirci, inda Sayyidi Yahaya Sahabi Assankawi ya tona asirinsa, ya fito ya bayyana gaskiyar lamari akan abin da yake faruwa. Ku biyo mu yanzu a wannan tasha ta mu ta Zumuncin mu TV don jin cikakken wannan bayani. A yi sauraro lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar Annabi alaihi salatu wassalam, barkanmu da warhaka, ina kuwa fatan alkhairi. Alhamdulillah, kamar yadda yan uwa suke ganin mu a daidai wannan lokaci, kai tsaye wani ɗan gajeren raddi ne zuwa ga wani gabo gabo ta riga sorogo galhanga wanda ake kira da wato Bin Alqasim, wanda iwa kansa laƙabi da wato Asadul Islam. Abinda dai ba ku mamaki yan uwa, wai kun san me ake kira Asadul Islam da yaren Hausa kuwa? Idan an ce Asadul Islam da Larabci, to ana nufin da Hausa wato zakin musulunci. Wannan yaro da iwa kansa laƙabi da wannan suna na Asadul Islam, zakin musulunci, kai da ka ji ka san wato a cikin mahaukata ina da girma. Kun gan shi fa wannan yaron fa, to Allah ya kyauta. A kansa za mu yi raddi yan uwa wato akan waɗansu maganganu da i akan wato a Sarki Zaki, zakin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda alhamdulillah Sarki Zaki wato mashahurin mutum ne musamman a social media, wanda yan uwa sun sani yana ɗaya daga cikin mutanen da suke ƙoƙari wajen wato yaɗa da'awar malamai wacce suke koyarwa domin wato al'ummar Annabi alaihi salatu wasalam wato su riski wato sirrin saduwa da Annabi alaihi salatu wasalam. Sarki Zaki yana yin ƙoƙari kowanne ɓangare a matsayinsa na wato ɗan jarida a Izala, wato Shi'a, ɓangaren abin da ya shafi a firkar da yake wato Tijjaniya da kuma sauran ƙungiyoyi daban-daban. Sarki Zaki yana yin ƙoƙari ya ɗauko kowanne duka don amfanar da al'ummar Annabi alaihi salatu wasalam. To alhamdulillah a kansa ne za mu fito, wato muka fito za mu magana, wanda wannan yaro da kuke gani, wannan yaron da kuke gani ya wato ƙirƙiri zantuka na ƙarya waɗanda suke bayyana ƙiyayya, hasada da kuma adawa a tsakaninsa da Sarki Zaki. To shi isa muka ga ya dace mu fito domin wato a mu yi magana a kansa. Kowa ya sani wato a shi yaɗa da'awa, wato Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗi cewa wato balligu anni walau ayatan, ku isar mun da saƙona wato ko da aya ɗaya ne. Sarki Zaki ko da shi ɗin ba malami ba ne, to Allah subhanahu wata'ala ya yi masa wata alfarma. Wace iriyar alfarma ce? Alfarmar wato ɗaukar karatuttukan malamai ya yaɗa wa duniya dan shi ma ya zama ɗaya daga cikin waɗanda suke isar da saƙon Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shugaba alaihi salatu wasalam yana faɗa wa Sayyiduna Aliyu a karramallahu wajahu, ya ce wal fa wallahi ina rantsuwa da girman zatin Allah, ya faɗa wa Sayyiduna Aliyu ya ce la an yahdiyallahu bika rajulan wahidan, Allah subhanahu wata'ala yayi ma alfarma ka zama dalilin wato riskar wato ka zama dalilin shiriyar mutum ɗaya a cikin wannan al'umma ta Annabi alaihi salatu wasalam, to khairul laka min humrin na'ami, wato ya fa alkhairi da wato a baka naira miliyan 1000 a misalin mu na yanzu kenan. Dan haka Sarki Zaki Allah ya yi masa wannan alfarmar. Yace kake ji kai din wai kai malami ne, ka zauna kana koyarwa, duk da ban kaura da shirme da hayaniya kake, kai ka sani ƙarya kake. Kwanan nan wani ɗaya daga cikin abokin da'awarka ɗan Izala ba wahabiye abokinka ya fito ya ce wallahi shi abin da yake ɗaukar ka ƙaton ƙungurmin tukururun jakin bakin bugaggen jahili, haka ya faɗa. Dan uwanka ne kuma ba wahabiye ɗan Izala, tare kuke yin Abubuwa da shi tare kuke faɗuwa kuke zagin bayin Allah, amma ya fito ya ce katon kungurmin jakin bakin tukururun jahili ne kai asalin Islam. A wannan me ma sunanka bin Alƙasim. To dan haka ƴan uwa, bari mu kunna abin da ya faɗa akan Sarki Zaki, mu tabbatar masa da wato abin da ya faɗa ba haka ba ne ba.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wannan buɗaɗɗiyan wasiƙa ne da kuma sako zuwa ga wani mutum da ake ce mashi Sarki Zaki MKK, wanda yake da shafi mai suna Rasulun Amin, amma sunan shafin Sarki Zaki. Bisa wannan kadiyar da ya faru, na ga zan amfani da wannan dama bisa abubuwan da yake yi a mediyan nan, musamman ga mu'alus sunna, ta makirce-makirce da kuma
To alhamdulillah, ƴan uwa kuna ji, ya ce wai yana so zai isar da sako zuwa ga Sarki Zaki bisa ga abubuwan da yake yi musu su ahli sunna na makirce makirce. To a nan farkon gyaran da nan fara yi masa shine, na farko ya ce su ahli sunna. Malam, ka ce ku ƴan izala. Yawa, ahli sunna idan kana neman su to ka tafi cikin sufaye, a cikin sufaye ake samun ahli sunna. Yawa, dan haka wannan ɗan guntun gemun da ka tsayar iskanci na iskanci ne, wallahi ƙarya kake yi, ƙarya kake yi, na iskanci ne. Dan haka wato makircin da ya ambata a cikin wannan din nasa, wato yana nufin fitowar da Sarki Zaki yayi, wato ya goyi da bayan Sayyidi Abul Fati akan abin da suka yi masa na wulakanci. To shine abin da wato ya fahimta a matsayin makirci. Yawa, shine abin da ya fahimta. Bayan kuma kowa ya sani mutanen nan duk lokacin da suka fito da ji suna cewa ai Tijjanawa ba su da aikin da ya wuce kare shiyanansu, ba Annabi alaihi salatu wasalam suke nufi ba. Abin da zai baka mamaki, wai yau sai ga Bawahabi, saboda wai an ce Albanin banza Albanin wofi, Jafarin banza Jafarin wofi, akan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, akan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wai sai suka fito, shine ya fito yake cewa wai Sarki Zaki ya munafice su, Sarki Zaki ya munafice su. Ku da kuka ce ba ku kare malamanku, shugaba kuke karewa, me ya kawo ka kuma kai ƙoƙarin bawa Jafar kariya? Me isa kuka yi ƙoƙarin bawa Jafar kariya a ƙarƙashin maganganun da Sayyidi Abul Fati ya faɗa a kansa? Me isa kuka yi ƙoƙarin bawa Albani kariya a ƙarƙashin maganganun da Sayyidi Abul Fati ya faɗa a kansa? Idan da gaske Allah da Annabi kuke nufi ba malamanku ba, wannan kuskure ne. Da aka bari mu ci gaba da sauraron sa.
Sharrance-sharrance zuwa gare mu. A duk da kasancewan wannan saƙon nawa ko magana a kansa ba shine karo na farko ba, to amma lura da tasowar lamura da yake ƙara bayyana kansa ko shi waye, yake gani ya dace in mishi wannan yar takaitacciyar sako, ko Allah zai sa la'allahu ya tazakkaru aw yakhsha. A wannan magana takaddiyar nan da ya faru na wannan yaro da ya zage Sheikh Jafar da Albani, zagin malaman mu na sunna ba wai shine faro ba, kuma ba shine ƙarshe ba, kuma ba yau aka fara ba, kuma ba abin da ya rage tafiyar sunna da shi, kuma bai cutar da tafiyar sunna ba, illa ya cutar da kansa ne. Amma an yi haka ne ba dan kuma sai dan ya zama ladabi ne ga yan baya, darasi ne ga yan baya. A Sarki Zaki zan iya kiransa in ce masa butulu. Me nake nufi da butulu? Shine mutumin da za ka yi wa alkhairi, daga baya ya taho ya juya wannan alkhairi da sharri, ko kuma kai da ka masa alkhairi ya zo yana binka da sharri.
To ƴan uwa, kun ji abin da ya faɗa, ya ce zai iya kiran a Sarki Zaki da butulu. Wai me yake nufi da butulu? Idan an ce butulu, ungrateful, ungrateful kenan, wanda za ka yi masa alkhairi kuma wato ya bibiye ka da akasin haka. To alhamdulillah, a khairan wannan yaron da kuke gani, wato a shi Sarki Zaki ba mutum ba ne mai alfahari, ba mutum ba ne mai sanya tozarta ɗaya daga cikin al'ummar Annabi alaihi salatu wassalam. Amma wallahi azimi ba da ban haka ba, wallahi azimi wannan yaron idan Sarki Zaki zai magana a kansa, wallahi ba zai ƙara sha'awar furici Ba zai ƙara sha'awar ya faɗi sunan Sarki Zaki da niyyar faɗar wata mummunar magana ba, barantana ya faɗi wato mummunar maganar akan Sarki Zaki. Amma bari mu saurare shi, 'yan uwa, bari mu saurare shi. Wallahi kai ne babban butulu. Na rantse da Allah, abinda Sarki Zaki yi ma, har ka mutu ka koma ga Allah ba za ka iya rama shi ba. Na rantse da girman zatin Allah. Ba komai, bari mu saurare shi.
Sarki Zaki duk abin da yake takama da shi a media a yau, Ahlus Sunna su suka mashi, su suka gina masa shafi, suka ɗaukaka shafin nan na.
To dan girman Allah, 'yan uwa, ku ji wata shirka ƙarara. Wai duk abin da Sarki Zaki yake takama da shi a social media, wai ahalis sunna. Idan ya ce ahalis sunna fa yana nufin Izala. Yawa, Izala. Wai yana nufin duk abin da Sarki Zaki yake takama da shi, wai su suka yi masa. Malam, ka ji fa wata shirka ƙarara. Kun ce shugaba alaihi salatu wassalam baya yi, baya amfanarwa, amma wai yau ga ku, ku ƴan iskan gari, wai kun iya amfanar da Sarki Zaki. Dan Allah, masoya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ku yi tunani da kyau ku fahimci wannan karatun.
Kuma aka zo aka haɗa kai da shi ake yakan sunna, tun ba a gane ba, daga baya aka gane. Wannan magana da nake ba ina yin ta da yawun kowa ba ne, ina yin ta ne da yawuna ni kaina. Ni kaina mi da Alkasim da ni kaina yawun kaina nake yi. Kuma ina magana ne bisa fahimta ta. Ina ɗaya daga cikin mutanen da ke zuwa wani.
To kun ji ƴan uwa, wato abin da zai baku mamaki, kamar ina ga a maganar tasa kamar ya ɗan ji tsoro ne ko menene, sai ya ce wannan maganar yana yin ta ne wato da yawunsa. Eh, a karan kansa yake yin maganar, ba da yawun wani yake yi ba. Ina ga kamar ko ya ɗan ji tsoro ne ko menene, Allahu a'lamu bi muradihi. Amma abin da zai baku mamaki, a to shikenan, bari mu saurare shi a wannan.
Shafin nake gabatar da program da sauran yan uwa da suna. Daga baya da aka dare, ashe an amfani da mu ne da irin baiwar da Allah ya mana, musamman babban malamin mu Sheka Musa Yusuf Asadus Sunnah. An yi amfani da shahararsa da ɗaukakar da Allah ya masa da karɓuwa da Allah ya masa, aka ɗaga shafin kuma aka shahara wa'innan yaran.
To kun ji shegiyar ta motsa ko? Kun ji shegiyar ta motsa ko? Wai abin da zai baka mamaki, wai wannan yaron ya ce wai duk abin da Sarki Zaki yake takama da shi a social media, wai su suka yi masa wannan abin. Sun zama alloli, sun zama alloli fa. Wannan waciriyar shirka ce karara. Haka zaka fito ka ce wai ka amfanar da Sarki Zaki wani abu, bayan kuma ka ce shugaba alaihi salatu wasalam baya iya amfanarwa, baya iya amfanarwa. Aka da makalla, wannan waciriyar rayuwa ce, wannan waciriyar shirka ce karara. Ai al'ummar Annabi alaihi salatu wasalam ba gidadawa ba ne ba, suna ji, suna gani, kuma suna fahimta. Kuma wallahi daga jin zantukan bakinka an tabbatar kai katan gabo tarin ga sorogo ne. Yawa, wannan shine abin da yake da akwai. Amma a wato bari ne ma irin ta me ma zan faɗa, amma ala ayyi halin dai ka sani, na rantse da Allah, duk wani bawahabiyin da yake zuwa karatu a shafin Sarki Zaki bai isa ya fito ya ce ya amfanar da Sarki Zaki wani abu ba, sai dai Sarki Zaki ya ce ya amfanar da shi wani abu. Abinda isa wato akwai gurin da ba na so na shiga, saboda Sarki Zaki mutum ne mai kawaici, mutum ne mai yi dan Allah, mutum ne mai shi wato baya son tozarta mutum, baya so ya wulaƙanta mutum, baya so ya ga ɗaya daga cikin wato al'ummar Annabi alaihi salatu wasalam, musamman wanda ake kira wato malami ko kuma almajiri, ya tozarta ko ya kunyata ko kuma ya zama wani abu daban wanda babu kima da daraja a cikin abun. To shi sa wato wani abun bai kamata a faɗa ba, amma muna gaya masa ya sani idan bai sani ba. Duk wani bawahabin da yake bibiyar shafin Sarki Zaki, na faɗa, bai isa ya fito ya ce Sarki Zaki bai amfanar da shi ba, shine ya amfanar da Sarki Zaki. Wannan gaba gadi nake faɗar wannan maganar. Yawwa, gaba gadi nake faɗa. Bari mu ci gaba da sauraron sa.
A kaso 90 cikin 100 na 'yan media ba su san yaran nan ba sai a wannan shafin. Abinda
Kun ji inda shegiyar ta motsa ko? Wai magana yake akan su Sayyidi Abul Fati Sani Attijani. Wai Sarki Zaki wai yayi amfani da Wahabiyawa in Izala su wannan yaron.
Yaushe na gama yi wa yaron nan gyaran karatun ishiriniya? Yaushe na gama yi masa gyaran karatun ishiriniya, yaron nan gyaran karatun ishiriniya da Alburda? Na rantse da girman zatin Allah, haka ya ringa karanto baitukan Alburda, baitukan ishiriniya, yana batawa, ya bata bakin, sannan ya bata fassarar, haka ya dinga kwaba. Wai lallai shi ma sai ya zo ya yi irin waita almajiran gausi, almajiran Shehu Ibrahim. Bai san kuma almajiran Shehu Ibrahim ba waɗansu irin mutane ne gagararru, wato gogaggu, narkakku, ƙararru a cikin soyayyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bai san haka ba. To shikenan, wai kaji wai da wahabiyawa da su aka yi amfani wai aka ɗaukaka su sai di Abul Fati. Yaro wan kaza.
Yake zuwa su kulla daban a ƙasa, abinda kuma yake zuwa ya bayyana mana daban a sama. Ashe sun yi amfani da wannan damar ne su gina su domin su zama guba, su yaƙi Ahlus sunna da sunna. To ko shakka babu.
To kun ji yan uwa, yace wai an yi amfani da su ne an gina su sai di Abul Fati, sun shahara, sun ɗaukaka, wai domin a yaƙi sunna. Yana nufin Sarki Zaki ne duk ƙoƙarin da za a yi ya ɗaukaka su sai di Abul Fati, ya sharrafa su. Wato ya yadda Sarki Zaki shi ya ɗaukaka su Abul Fati a fejinsa, amma saboda mara kunya ne, saboda azzalimi ne, shi bai yadda Sarki Zaki ya tallata shi a fejinsa ba. Malam, kaji wani abu fa, ya yadda su sai di Abul Fati Sarki Zaki a fejinsa aka ɗaukaka su, amma shi bai yadda an ɗaukaka shi ba a fejin Sarki Zaki. A'a, shi da shi aka yi amfani aka ɗaukaka su sai di Abul Fati. Wannan wani irin son zuciya ne. Kai, wannan yaron ba ƙaramin azzalimi bane. Bari mu ci gaba da sauraron sa.
Wannan abin da Sarki Zaki ya butunci ne, domin shafin ka da ba kowa bane, ba mu san da shafin ka ba sai da zuwan Asadus Sunna. Kuma ko dan kara ga Malam Asadus Sunna, bai kamata ka riƙa wasu abubuwa a wannan shafin.
To kun ji yan uwa, duda ban so nayi wannan, nayi magana akan wannan ba, amma dai a wato dole ne magana. Ya faɗa ya ce wai ko dan yi wa Musa Asadul Izala, ko dan yi masa kara, wai ya dan kau da kai da kabarin wato waɗansu abubuwan. Wato Sarki Zaki ya kau da kai a ci gaba da wato cin mutuncin shugaba alayhi salatu wasalam a fejinsa, ya kau da kai a ci gaba da zagi Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, ya kau da kai a dinga kafirta wato waɗanda suke faɗar la ilaha illallah. Shi abin da yake so shine abin da yake so Sarki Zaki yayi. To wallahi Sarki Zaki ba zai haka ba. Batijjani ne, dan faira ne, kuma ko da ka je fejin sa kai karatu, kai ka san Batijjani ne kuma dan faira ne. Kai wai in ban da rashin hankali da hauka ma, fejin da aka ce Shehu Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu ya je yayi karatu a kansa, wane ne kuma ya isa ya ce ya zo ya sharrafa wannan fejin? Duk duniya waye bai san Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi ba radiyallahu ta'ala anhu? Jafar ma da ake magana, a lokacin da suka haɗu a Kazaure da Jafar da Shehu Dahiru suka haɗu a fadar sarki, sarkin Kazaure. Sarki ya nemi fatawa a gurin Jafar. Jafar ya ce Imamu Malik yana guri, kuma ni na ce zan yi fatawa. Yana ishara da me? Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu. To kai yanzu irin wannan babban shehi a ce ya zo guri ya yi karatu, yana zuwa guri ya yi karatu, wai ka ce kai ɗan iskan gari, ɗan iskan gari mara kunya, wanda a gidan kuma an faɗa an ce a matsayin ƙaton jahili ake kallon ka, wai kai ne aka fito ka ce wai ka zo ka sharrafa wai wani, wai ka sharrafa wani. Kai, wannan yaron baka da kunya wallahi.
Musamman ga shi wannan yaron, ba irin zagin da bai wa Asadus Sunna ba, kuma a gaban idanka ake yi, a gaban ka wasu abin ake yi, kai live za a yi a zaki mala, babu a matakin da zaka ke iya ɗauka, amma in an taɓa naku kana.
To kun ji, wai an zagi Asadul Izala. To wanne irin zagi aka yi wa Asadul Izala? Ai da sai ka faɗa ka ce a ya sai dai Abul Fati ya faɗi abu kaza da kaza. Amma shi anan abin da yake nufi da zagi, Asadul Izala ya zo ya yi wa sufaye ƙarya, an ce abin da ya faɗa ƙarya yake, ga kuma hujja, ga kuma hujja, an kawo hujja, sannan kuma an tabbatar da abin a gidansu. Shi a gurinsa shine zagi. To in dai wannan ne zagi, daga nan har a koma ga Allah ba za mu daina yin irin wannan zagin ba, in dai kai a haka fahimci zagi shine kawai.
A ɗaukan mataki wanda kowa ya sani Kuma yanzu duk media ba wanda bai gane ka ba. To muna maka bakan albishir, ba za ka yi kyakkyawan ƙarshe ba da wannan bututun da kawa Ahlus sunna in baka tuba ba. Kuma ko shakka ba.
Ƙarya kake yi, munafiki. Ƙarya kake yi. Kai fa ba Allah ba ne. Baka da ikon da zaka amfanar da wani. Ko da ke ka faɗa ka ce a duk abin da Sarki Zaki yake takama da shi, da ku aka haɗa aka amfanar da ku ne kuka yi wa Sarki Zaki wannan abu. To abin da zai baka mamaki. To a mu ne maka wato mu kuma mu ne maka farin albishir. Mu daga zuciyarmu zuwa bakinmu zuwa gare ka, wato albishir ɗin wato a fari ne, amma kai a gurinka albishir ɗin baki ne. Albarkacin Annabi alaihi salatu wasalam da himmar Annabi alaihi salatu wasalam, Sarki Zaki a matsayinsa na almajirin Shehu Tijjani dan fairar Maulana Shehu Ibrahim zai mutu da imani, zai mutu ya haɗu da Allah lafiya. Albarkacin kamilul asri, albarkacin mafitarmu, mafakarmu, majinginarmu, matsayarmu, Annabi alaihi salatu wasalam. Ina wane ne sunanka? Bin Alƙasim sunanka? Ƙarya kake wallahi, wallahi alazimi ƙarya kake. Kai da wa kuka yi cewa Sarki Zaki ba zai mutu da imani ba? Wallahi alazimi bari a gaya ma, wannan hasadar da ka ɗauka ka sa ta a zuciyarka, na rantse da girman Allah mune maka mummunan albishir, idan baka tuba ka daina wannan abin da kake aikatawa ba, wallahi ba za ka mutu da imani ba, ba za ka mutu da imani ba. Bin Alƙasim, ba za ka mutu da imani ba, wallahi ka tuba ka daina wannan. Annabi alaihi salatu wassalam ya hana abin da kake yi. Kai Bin Alƙasim, muna gaya ma, muna tunasar da kai ne a babun fazakir fazakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin.
Duniya ta daɗa gano ka, kai butulu ne, kai maki sunna ne, kuma ba za ka yi nasara ba. Saboda haka wayan yaran da
Ya ce wai duniya ta gama gano Sarki Zaki wai makiyin sunna ne. To tunda duniya ta fahimci shi a nan abin da ya fahimta ƙiyayyar sunna, wai kawo su Abul Fati su ƙaryata abin da makiya Annabi alaihi salatu wasalam suka faɗa, suka jingina shi a hakin sufaye, kuma a tabbatar da shi a gidansu. Wannan shine ƙiyayyar sunna a gurin Sarki Zaki. To in dai wannan ne ƙiyayyar sunna a gurin Sarki Zaki, har a koma ga Allah ba zai daina ba wallahi azimi. Wannan ƙaryata makiya Annabi alaihi salatu wassalam, ƙaryata su a bisa ƙaryar da suka yi suka jingina wa sufaye da kuma tabbatar da ita a gidansu, shi ake kira ƙiyayyar sunna. Ka ji tsoron Allah, azzalimi, malam zalimu. To
ka trenantas duk wannan musiba da ta taso a media, kai ne ummul haba'ith, kai ne ummul haba'ith na tada wa'innan fitina.
To kun ji, wai duk fitinar da ta taso a social media, wai Sarki Zaki shine dalilin faruwar wannan fitinar. To sai mu ce ba magana ake ta social media ba, magana ake ta duniya gaba ɗaya. Akwai bidiyo yana nan na Albanin Zaria. Albani ya ce kai yanzu kai ka ga mara kunya tataccen ɗan iska irin ɗan izala ka, ya ce su wane ne suka zo suka fara raba kan al'ummar Annabi alaihi salatu wasalam, suka ce kowa i sallarsa daban, kowa i kaza da kaza. Ya ce su waye suka yi wannan? To kai yanzu ka fito ka faɗi wannan ka ce to ga abin da Albani ya faɗa, kai kuma kana maganar Sarki Zaki a iyaka social media, ku duk duniya fa ake magana fa. Kai wannan yaron ba ƙaramin mara kunya ba ne ba.
Kai ka gina yaran nan, kuma yau ka turo su, kai ne aka saka a matsayin mai training, sun zama karan farauta na zuwa su ya gyara suna da malaman sunna. Allah ba zai baka ba, domin faɗa kake da Allah da manzansa. So haka
To kun ji fa yanzu, saboda Sarki Zaki ya fito ya goyi da bayan abin da ya goyi da bayan wato sai dai Abul Fati, ya juya musu baya akan zalunci da kuma ƙoƙarin wato a bawa Jafar da Albani kariya su kaskanta lamarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda Sarki Zaki ya ce bai yadda a kaskanta lamarin Annabi alaihi salatu wasalam a ɗaukaka darajar Jafar ko Albani ba. Wannan shine kawai matsalar Sarki Zaki. Sarki Zaki kai haƙuri, wallahi wallahi kai haƙuri, duk abin da zai faɗa ka rabu da shi, amma dai kana tare da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma shi ma ya san haka, yana faɗar maganar ne Tana fitowa daga bakinsa, zuciyarsa tana ƙarya kake, munafiki ne kai kuma azzalimi ne. Wannan abin da kake faɗa ba haka ba ne ba. Eh, wannan fa wai duk fighting din da yake yi, wai lalle sai ya bawa Jafar da Albani kariya. Malam, ana maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kana maganar Jafar da Albani. Waye Jafar, waye Albani? Ana maganar Annabi alaihi salatu wassalam.
Wannan buɗaɗɗiyar wasiƙa ne zuwa ga Sarki Zaki MKK. Butulcin da kawa Ahlus.
To ƴan uwa, wannan shine a taƙaice. A duk da bidiyon ba mu so ma yi tsayi haka ba, to muna fatan Allah subhanahu wataala ya cika zuciyarmu da hasken soyayyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, domin duk mutumin da ya sadu da hasken soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi alazimi ba zai fito ya irin wannan wato rashin mutuncin, wato da bayyana hasada da kuma kiyayya da wannan kazamin yaron ya fito yake nunawa ba. Wallahi kiyayya ce. Kai da ka taso tun kana mutsiyacinka a social media, ka zo aka dinga ɗauko karatuttukan ka ana ɗorawa a watsa a duniya, haka Sarki Zaki ya ringa fama da kai tun kana humbly novice, har Sarki Zaki ya yaɗa ka, ya tallata ka, duniya ta san ka. Daga nan kuma ka yake ce, wai kai ne kake fitowa ka ce wai takamar sarki, wai ku ne wai takamar Sarki Zaki. Kai ko kunya baka ji ba wannan maganar da ka faɗa? To muna fatan Allah subhanahu wataala ya amintar da mu daga dukkan sharri, ya riskar da mu dukkanin alkhairi, albarkacin mafakar mu, majinginar mu, matserar mu, madafar mu, abin gadarar mu, shugaba alaihi salatu wassalam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Gaskiyar lamari kenan aka saurara daga bakin Sayyidi Yahaya Sahabi a Sankawi a sakamakon makirci da ƙarya da ƙage da Asadul Islam wanda ake kiransa da suna Bin Alƙasim ya fa yake shiryawa ga Sayyidi Sarki Zaki don ya ɓata Sarki Zaki suna a idon duniya, wanda an ji yacca Yahaya Sahabi, Sayyidi Yahaya Sahabi a Sanko ya fito ya bayyana gaskiyar lamari. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha mai albarka don ci gaba da kawo muku abubuwan da yake faruwa tare da bayyana muku gaskiyar lamari da kuma kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don ilmantarwa da wayar da kan al'ummar musulmi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.